Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin ƙasaitaccen shirin nan namu na Kowa Ya Iya Allonsa, Hausawa kan ce wai ya wanke. Tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin kamar yadda kuka saba kasancewa tare da mu, yau ma ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Shirin na yau ya yi tattaki kuma ya samo muku wani babban baƙo na musamman wanda zai tattauna ko kuma zai miƙa saƙonninsa zuwa gare ku domin fa'idantuwa da kuma nishaɗantuwa ko ilmantuwa kamar yadda kuka san ɗabi'ar shirin. Sai ku biyo mu domin jin menene wainar da za mu wato ainihin toya a cikin shirin. Baƙon namu ba kowa ba ne face Barista Buhari Yusuf, babban lauya mai zaman kansa kuma jami'i mai fashin baƙi kan al'amuran da suka shafi wato yau da kullum da ke gudana a tarayyar Najeriya. Barista, muna maka barka da zuwa.
Ina fata wannan dama da za ku bani zai taimaka gaya wajen fahimtar yadda abubuwa suke. Jama'a, barkanku.
Masha Allah. To a barista, da mu da masu kallo, musamman tashar New Africa ta ne maka barka kuma tana miƙa godiya bisa karɓar goron gayyatar ta da kai da kuma amincewarka wurin isar da al'amura da suka shafi saƙonni da ko shakka babu al'ummar Najeriya da Hausawan duniya gabaki ɗaya tabbas za a yi musu fashin baƙi ga abin da zai wayar musu da kawunan su kan abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman a siyasa ko kuma wainar siyasar da ake tuyawa. Masha Allah. To kai tsaye a ranka ya daɗe, a gaban mu ta farko shine akwai shari'o'i da ke wakana a zaɓuɓɓuka ko kuma a yanayin sakamakon zaɓuɓɓuka da ake zaman kotu a yanzu a tarayyar Najeriya.
Haka ne.
Shin waɗanne irin sauye-sauye ne aka samu ko canje-canje da aka samu a yanayin zaman kotu da ke gudana yanzu a cikin shari'o'in da ake saurara?
Wato shi shari'a, kamar inda babban malamin nan Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya ce a wani littafi da ya yi, ana kiran littafin Where I Stand, wato matsayina akan abubuwa. Yana cewa shari'u kaman fuska suke, sun yi kama da juna, amma kowanne cikinsu akwai tsari irin tashi. Tsari na shari'a daidai yake da ci gaba na ƙasa. Idan ƙasa na tafiya ana ci gaba, to haka lamuranta ke ƙara canji, yana ɗaukan siffa na ci gaban da aka samu. A da can lokacin da muke ƙarƙashin mulkin soja, yawancin rigingimu da muke fama da su abin da suka shafi 'yanci ne na ɗan adam kaɗai da abubuwan da sojoji suke domin ci gaba. To amma tsari na siyasa ya taho da wasu abubuwa, to kamar tsarin zaɓe, yadda za a tsaya a yi zaɓe, a yadda mutane da aka yi wa zaɓe ba su ji daɗi ba za su tafi da ƙorafinsu zuwa kotu, da kuma tsari na mai shari'a ya ce ko mai gundarin takarda, wato na constitution na ƙasar nan ya ce akan abubuwan da ya shafi zaɓe. To ya kamata a yi wa mutane bayani kan wato matashiya ko dalili na kai ƙara kotu. Wannan ko za a same shi ne a sashi na 138. Ya taho da abubuwa kaman guda huɗu, wato sakin layuka kaman guda huɗu wanda ke da dama na kai ƙara kotu domin an yi shari'a, shari'a bai ko an yi zaɓe, zaɓen da aka yi bai ji ta mai daidai ba saboda wasu abubuwa da suka biyo bayan zaɓen koko kafin a yi zaɓen koko ana cikin zaɓen. Ɗaya daga ciki shine wanda ya tsaya zaɓe bai cancanta ba. Na biyu daga ciki shine ya cancanta, to amma bai ci da ƙuri'u, isassun ƙuri'u da ya kamata a ci zaɓe da shi ba, ko duk ya yi wannan amma kuma ƙuri'ar da ya samu wato ba su taho tsari na gaskiya ba da abin da aka yarda da shi a zaɓe, ko tun kafin ma ya tsaya a zaɓen nan akwai wasu sharuɗa da bai cika ba.
Waɗannan su ke ba da wato dama mutum ya shigar da ƙara idan aka gama zaɓe. Kaga kenan duk abin da za ka yi dole ya kasance ya tafi daidai da wannan abubuwa guda huɗu da na lissafa. Ina iya kawo misali saboda mutane su fahimci abin da nake nufi. Ɗaya daga cikin dalilai na shigar da ƙara da Atiku Abubakar ya na PDP shine akwai result na zaɓe, wato sakamakon zaɓe da ba a shigar da shi ta tsarin yanan gizo ba. To kaga bai faɗa a waɗannan abubuwa guda huɗu da na taho da shi ba. Saboda haka kotu a koko tribunal sai suka ce a'a, ba za mu saurari wannan ƙara ba saboda bai tafi daidai da abubuwan nan guda huɗu da ya taho a sashi na 138 sakun layin farko, na biyu, na uku har na huɗu ba. To wannan mutane ya kamata su fahimci yadda abubuwan nan suke tafiya. Zaɓe ya zo an yi, amma akwai abubuwa da ake buƙatan, sharuɗoɗi da ake buƙatan sai an cika su tukun a ce an yi zaɓe, halattacciyar zaɓe.
To a ranka ya daɗe, kenan za mu iya cewa wannan ƙara da shi mai girma ko kuma shi wato shugaban ƙasa wanda bai nasara ba, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kenan, Alhaji Atiku Abubakar, za mu iya cewa wato ƙarar da ya gabatar, ya gabatar da ita akan tsari ko kuma a'a gini da waɗannan ƙa'idoji da ka faɗa guda huɗu, cewa a sakin layi na kaza da kaza, ma'ana kotu tana da damar ta ƙi wato karɓar wannan ƙorafi nasa.
Ƙwarai da gaske. Ya shigar da ƙara ne, ya yi bina'in ƙaran shi akan abubuwa guda biyar. Wannan na ciki. Ya kuma ce an shigo da sojoji da jami'an tsaro a lokacin zaɓe, sun taimaka wa gwamnatin Buhari ko sun taimaka wa fatin Buhari na su ci zaɓe. Ya kuma sake cewa Buhari bai da takarda da za ta tabbatar da lalle ya yi makaranta zuwa buƙatar da constitution take so a yi. To ina na yi magana akan na farko, yanzu bari yi akan na biyu da uku. Idan ka kula, a kotun da ta yi shari'a ko tribunal ɗin da ta yi shari'a, cewa ta yi zargi da aka yi na cewa an shigo da jami'an tsaro cikin zaɓe baya yiwuwa ka yi haka sai ka taho da su, sai ka yi abin da lauyoyi muke cewa ka joining ɗinsu, saboda a ba su dama na zuwa su kare kansu. Amma ba ka zuwa ka cewa ne ya yi laifi ka shigo da shi kotu, baka kuma sanar da shi cewa fa yana da shari'a a gaban kuliya, baya yiwuwa. A nan kotu ta yi ta watsar da wannan kuka nashi. Na biyu, yana cewa Buhari baya da takarda da ya nuna ya yi karatu da zai ba shi dama na tsayawa a zaɓe. Idan ka dubi tsarin mulkinmu 131 da kuma sauransu, abin da tsarin doka ya zo shine ka yi karatu zuwa wato sashi na biyu na karatu, secondary school kenan, mataki na biyu. Kuma ba cewa aka lalle sai ka samu takardar sallama ba, cewa aka kai karatu zuwa mataki na biyu shine a secondary school ko to ko wani abu da ya yi kusan fuskar shi. Wato ana niyya ko ka yi karatu, ana nufin ko ka yi karatu a teachers college ko ka yi wasu wadda da ake cewa guild and something na manta, ko kana da certificate. Sai aka sake cewa idan wannan bai samu ba, ana son a samu duk mai neman kujerar shugaban ƙasa a ce ya yi karatu ko da firamare taku na farko, da kuma aiki a hukuma, hukumar da aka yarda da ita na shekara 10. Idan wannan bai samu ba, aka ce to shikenan, INEC ke da alhakin zama ta dubi tsayawarka da cancantanka da iliminka da fahimtanka, shin za ka iya rubutu da karatu? Idan aka tabbatar da za ka iya rubutu da karatu, shikenan ka satisfying, wato ka cika buƙatar da ake na ko ka yi karatu.
Ina son mutane su kula da wasu abubuwa a nan. Shugaban ƙasar da aka kai ƙara, wato Muhammadu Buhari, sanin kowa ne ya shiga soja, ya shiga academy na soja, wato kwalejin soja. Sanin kowa ne ya yi GOC. Sanin kowa ne ya yi gwamna wa jiha guda ɗaya ta Maiduguri, wanda yau jihohi guda shida. Ya yi ciyama na ya yi minista na mai,
Na mai ƙwarai da gaske.
Ya yi ciyaman na PTF, ya yi shugaban ƙasa na soja, Ya yi shugaban ƙasa na biyu, na farko na farar hula, yanzu akan na biyu ake wannan rigima.
Soja wancan lokaci.
To kaga duk wanda ya sayar da shari'a yake tafiya ya san duk matakan nan da Atiku ya taho da su, musamman lauyoyi da suke yi saboda Allah, sun san shashanci ne, soki burutsu ne. A shi yasa ko shari'ar da aka yi, alƙalai guda biyar, ba wanda ya fito ya ce ban yadda da abin da alƙali mai gabatar da shari'a mai yanke hukunci ya faɗa ba.
Yanke hukunci.
Dukansu guda biyar sun yadda da cewa a Buhari ya satisfying, wato ya biya buƙata, ya cancanta da a bar shi ya nemi shugaban ƙasa.
Ya cancanta.
To duk abubuwan nan guda biyar da ya taho da su, idan ka ɗauki su a ɗaya kana ajiyewa, ka ɗau ɗaya ka sake ajiyewa, ya ci. To amma tsarin dokanmu ko tsarin shari'a irin tamu ta baka dama na ka ɗauka ƙaranka zuwa kotun ƙoli ko kotun Allah ya isa, don idan aka yanke ma hukunci a nan baka tafiya kuma ko ina.
Gaskiya ne.
To nan ɗin ma ban mu tsammanin wani abu sabo zai fito, saboda a wannan kotun ba a tahowa da sabbin wasu abubuwa daban.
Gaskiya ne.
Za ka ko duk ƙorafinka ba zai wuci abin da ka taho da shi a shari'ar farko ba, takunka na farko, abin da ɗinka na farko.
Ta Court of Appeal misali.
Yawwa, ba za ka wuce wannan ba, tribunal ɗin farko. To saboda haka ba a tsammanin wasu abubuwa sabbi za su taso.
Ma'ana su dai ne waɗannan abubuwan su ne za a ƙara faɗaɗawa.
Su za a sake dubawa, saboda in ma za ka rubuta a ƙorafin kai da za ka shigar da ƙara cewa kake ina ganin alƙali bai dubi kaza ba sosai, ina ganin alƙali bai fahimci tsari kaza ba, ina ganin alƙali, to su ne can sama za su duba ko su yadda da kai abin da kake faɗa ko su ci a'a, abin da alƙalan nan suka yi sun yi daidai.
Ma'ana ba za ka ce ka manta da wani abu ba.
A'a, babu maganan kamanta, an wuce wannan. Eh, ba ka shigowa da wani abu sabo. Eh, ba ka shigowa da wani abu sabo.
To barista, a baya ka yi maganar lauyoyin da ko kuma ƙorufan da shi ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya gabatar cewa ya tuhumi an shigo da jami'an tsaro na sojoji domin kare muradun cin zaɓe ga shi Janar Muhammadu Buhari. Har kai magana cewa kotu ba ta karɓar shaidun wanda duk ba a kai mashi sammaci ba.
Haka ne.
Ma'ana warranty arrest ko kuma wani abu kama da haka.
Haka ne. Haka ne.
To a wannan tsarin dama can akwai shi, mutane ne ba su san da shi ba, domin akwai mamaki ga shi ɗan takarar shugaban ƙasa a ce ya kai wannan ƙara ba tare da ya kai wannan takarda ta sammaci ko kuma sanar da waɗannan sojoji cewa lallai tabbas zai ƙara su.
To wannan abu ya ba wa mutane mamaki, saboda ko ba komai Atiku Abubakar yana ikirarin yana da diploma a law.
Gaskiya ne.
To ko kaga ya kamata ya san akwai waɗannan tsarin.
Gaskiya ne.
Na biyu, lauyoyin shi a iyaka sanin mu lauyoyi ne da suka daɗe ana rigima da su a fagen shari'a da sauransu, wanda ya kamata a ce sun san sashi na 36, 37, 38, 39 har 40 na gundarin a tsarin mulkinmu da ya nuna dole duk wanda ka shigar da shi ƙara a ba shi dama na farko ya zo ya kare kanshi, a ba shi dama ya kare kanshi inda yake so, a ba shi dama ya saurari ƙaran domin kare kanshi.
Gaskiya ne.
To duk ba a yi wannan ba, cewa aka yi kawai a jami'an tsaro na Najeriya sun taimakawa Buhari a wajen cin zaɓen shi, amma kuma sai ba a taho da su ba. Ganin in aka taho da su za su kare kansu, watakila su lalata shari'an wasu waɗanda suka kawo ƙaransu, ko kuma ba su da makama su wanda suka shigo da sunayensu.
Saboda ba a yadda da saidan kaji ga wane a shari'a, baya yiwuwa. Ka ce a'a, wane ne ya ce mun, sai dai ka ce ni na gani, kuma ga saiduna, ga dalilai na na abin nan da ya faru. To ina ganin da suka kula da waɗannan abubuwa, shi yasa ba su shigo da su a waɗannan Saidu ba. To shi yasa ko lokacin da aka zo yanke shari'a, alƙali ya ce, to ai mutanen nan ba ku joining ɗinsu ba, wato ba ku taho da su yawa su kare kansu. Ga an ce kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, mun ba ku dama yanzu ku kare kanku, mu gaskiyar abin nan. To su Atiku Abubakar ba su yi haka ba. So suke a yanke wa mutanen nan hukunci, wato a yi wa mutum aski ba tare da ya kawo kanshi ba. Kaga ba zai yiwu ba. Kana wani gari kawai don in abin nan wanzami ya ce yana yi wa kanka aski yana wani gari daban, kaga ba zai yiwu ba. To kuma wannan duka ci gaba aka samu a tsari irin na shari'a da kuma bincike a shari'a da sauransu. Ba a taɓa shari'an da alƙalai suka ɗauki lokaci suna fitar da magana wannan akan wannan, wannan duk abin da aka ɗauko sai su masili sun zazzage shi, sun tace shi tukun a nuna wa mutane a rashin karɓuwan shi a wannan tsari a matsayin shi na saida ko na abin da aka kawo na tabbatar da shari'a. Eh.
Kenan wannan yana nuna cewa lallai matuƙa an samu sauyi a ɓangaren abin da ya shafi shari'a. A wata fira da muka yi da wani bawan Allah, yana nuna cewa lallai daga cikin ɓangarorin da za a wato ainihin kawo gyara ko sauyi ko a tabbatar da adalci a cikin ƙasar ta Najeriya shine malaman shari'a dole a inganta su kuma a ba su matuƙar muhimmanci. To kaga kenan an ɗauko hanyar gyara idan aka bi wannan hanya.
Ƙwarai da gaske.
Barista, daga cikin wannan badakala ko kuma hauma-hauma da wata galariya da ake fama da ita ta shari'o'in zaɓe, jihar Kano na daga cikin jihohin da ke fama da wannan shari'ar, kamar yadda aka samu a jihar Zamfara kotu ta yi hukunci, Sokoto ma duk ana fama da. Shin wani irin hasashe kuke a matsayin ku na lauyoyi na wato wainar da ake toyawa a kowannen kotuna wurin zartar da yanke wannan hukunci?
To, kamar shari'an Kano, a matsayina na lauya ina tsoron kada in ce wani abu a hukunta ni, saboda muna da tsari da idan shari'a yana gaban alkali ba ka yi mata riga malam masallaci kai katsalandan, sai a yi abin da ake cewa contempt charge, wato ka yi abin da ya nuna ka rena kotu. To sai a kawo ka gaban kotun ta yanke muka hukunci. A matsayinka na lauya, idan ma rigimar ta yi zafi, ana iya kwaɓa shi wannan riga da muke shiga kotu da shi. Wato an hana kenan tsayawa a gaban kotu ka gabatar da shari'a ko ka kare wani. To amma kamar wadda suka wuce, ina iya cewa wani abu. Ɗaya daga ciki wadda nake son in yi magana saboda na san wasu abubuwa kaɗan a ciki, watakila shine na Zamfara. Shari'an Zamfara ya taho da waɗansu abubuwa da tsakani da Allah lauyoyi da dama a ƙasar nan ba su san shi ba. A ce a fatin da aka kada ita a zaɓe, saboda wasu 'yan ƙanƙananan sharuɗa na zaɓe da ba abu ba, a ce an ɗauki sakamakon zaɓe da aka yi an ba su. Saboda abin da ya rikita lauyoyi na Najeriya akan rigimar nan na Zamfara shine akwai sashi na 141 saƙon layi na farko da na biyu har da na uku. Sashi na 141 na dokan zaɓe, ba na constitution ba, na dokan zaɓe, wato Electoral Act 2010 as amended, ya nuna cewa idan aka yi zaɓe ko wadda aka gabatar da shi ya ci zaɓe, wato hukumar zaɓe ta gabatar da shi, shi ya ci zaɓe, amma daga baya aka samu akwai wasu sharuɗa kafin zaɓe ne ko bayan zaɓe ne da bai cika ba. To saki na farko na biyu sai ya ce to hukumar tribunal tana iya soke wannan zaɓen, tana iya soke wannan zaɓe tunda bai ci zaɓen nan abun dokokin zaɓe gaba ɗaya ba, an samu wasu wurare da aka samu ɗan mushkila. To amma Amma idan aka soke zaɓen, ba za a ba wanda ya biyo bayan shi ba. Kaga saɓanin abin da aka yi a Zamfara, ba za a ba shi ba. Sai wato sakun layi na biyu da uku sai suka ce a'a, abin da za a yi shine sai a sake kiran sabon zaɓe. To abin da duk a lauyoyi suka yi tsammanin zai faru kenan. Ina ganin har da lauyoyin PDP su ma suna tsammanin abin da za a yi kenan. Ban ce suna tunanin za a ɗauki zaɓen na ba su ba. To amma kotun koli sai ta wani abu da ya ba mutane mamaki da har yau yasa ake ta kan bincike da researches akan me ya faru. Saboda laifin da APC ta yi a Zamfara, wato a alƙalan Supreme Court, shine ba su bi ƙa'idan doka na fatinsu ba, wato guideline na APC. To a abubuwan da muke amfani da shi a ƙasar nan wajen zaɓe, akwai constitution, shine number one. Sa'an nan akwai takarda, akwai wannan tsari na zaɓe, Electoral Act. Sa'an nan akwai wannan guideline na party. Amma dukansu nan ba su kai constitution ƙarfi ba. Sa'an nan shi ma kuma guideline na zaɓe, Electoral Act na wadda INEC ke amfani da shi, shi ma kuma ya fi party guideline ƙarfi. To kaga idan ka dubi an bi tsari na guideline, an watsar da constitution, an watsar da Electoral Act, waɗanda a tsarin law muna cewa superior legislation, wato sun fi abin da party ta tsara ƙarfi. Kuma idan ka dubi sashi na farko, sakun layi na uku na gundarin constitution, wato tsarin mulkinmu, yana cewa, ba na zaɓe ba kuma yanzu, yana cewa duk wani hukunci da ya saba da abin da constitution ya taho da shi, to constitution shi zai doge, shi zai ci gaba. Wannan da ya saba dole a yada shi. To kamar na Zamfara, gaskiya ya ɗumata mutane, ya sa hankalin lauyoyi da dama ya tashi. Shi ya ba da dama ma ake ganin yanzu dole a koma Supreme Court a je a nemi bayanin me ya faru kuma me suke nufi da wannan hukunci. Na biyu, rigimar da har yanzu ba a warware ba a rigimar Zamfara shine ko alkalin da ya karanta shari'ar cewa ya yi ko na biyun da zai bayarwa, wanda kuma bawa na biyun fa ya saba mun cewa ko na biyun da za a bawa dole sai ƙuri'a ta yi daidai da abin da tsarin mulki ya ce a yi. To nan ma ba a samu, bai yi ba hakan nan. To amma ina ganin dole za a yi haƙuri har Supreme Court ta samu dama ta zauna, saboda ana reviewing in judgment. Su suna da wannan dama, su ne kotu kawai da ke da wannan dama yau su yanke hukunci su ce wannan gidan baki ne, gobe idan suka ga bai yi musu ba sake warwarewa su tashi a kai su ce a gidan fari ne. Su kaɗai suke da wannan dama. Saboda yawa, to bari baka misalin wannan zaɓen da aka yi na farko, Amaechi bai tsaya a zaɓe ba, amma fatin shi ta ba da sunan shi. Saboda haka bayan an zo an yi zaɓe, wani ya ci, aka shigar da ƙara, sai kotu ta ce ai sunan shi kuka ba mu, Supreme Court, saboda haka shi za a ba gwamna duk da bai tsaya zaɓe ba. To amma duk da bai tsaya zaɓe ba, a je an kada ƙuri'a an abun nan ba, aka ce shi za a bawa. To amma daga baya kuma ita wannan kotun Supreme Court ta sake zama yanzu ta yi gyara, ta ce a'a, ba ka cin zaɓe sai ka tsaya a duk mazaɓan zaɓe, an yi firamare da kai, an yi secondary election da kai, duk abin da ya kamata a yi kai dole sai ka yi tukun. To kaga ina ganin rigima da tashin hankali da aka shiga a rigima nan na wato ba kawai mutanen Zamfara ba, lauyoyi da wasu masu shari'a suna ganin akwai buƙatan a sake duba shari'ar nan.
Gaskiya, tunda akwai kamar abubuwa da suka shiga.
Yawa da yake buƙata, saboda kullum ba a kula da idan aka yanke hukunci na shari'a, akwai mutane guda uku da suke moran tsarin shari'a: akwai almajiran shari'a, akwai lauyoyi da suke kotu, akwai ita kanta shari'ar jurisprudence. Ita ma'ana ake ƙara mata ƙaimi da ƙarfi da Abin nan fahimta yadda ake abubuwa.
To, a ranka ya daɗe barista, abubuwan suna da yawa kamar yadda ka yi kandagarki cewa wasu abubuwan ba sa buƙatar a zurfafa saboda abin yana gaban kotu.
Yana gaban kotu.
To, a yi wa kotu.
Kamar shari'ar da ake a Kano, a matsayina na lauya ba zan iya cewa komai ba yanzu, saboda kamar da na gaya maka, a kotu ba ta yanke hukunci ba. Duk abin da za ka yi, idan aka ga dama sai a cajin ɗinka da contempt, wato ka rena kotu.
Gaskiya ne. To, akwai hayaniya ko kuma wani rudani da ke yawo a duniya yanzu game da abin da ya shafi wata shari'a ta P&ID na maganar dala biliyan 9 da ake ƙoƙarin ɗora ma Najeriya harajinta cewa sai ta biya. Shin menene ke kai yake dawowa game da wannan al'amari, kuma me shari'a take hange?
Wato ya kamata nan ma a yi wa mutane bayani su fahimci yadda abin nan yake. A wannan rigima ba yau aka some ta ba. Rigimar nan ina jin tun lokacin Yar'Adua aka taho da kwangilan nan. A kwangila ne tsakanin Najeriya da wani kamfani da yake da headquarter shi a Ingila da Irish, da kuma wasu 'yan Najeriya a cikin manya-manyan 'yan Najeriya na da hannu a jarin kamfanin. Amma tun daga farko kamfanin ta bogi ce, bata da wani abun da ta taɓa yi da za a nuna wa jama'a. Aka je aka taho da ita domin ta ƙware a irin wannan tsari na a taho mutane da za mu yi kaza, za mu yi kaza, ba za a yi ba, a zo a karɓi kuɗi da yawa. Amma baya yiwuwa sai an haɗa da local agencies, wato mutane da ke aiki a gwamnati ko da suke tare da gwamnati. Aka shiga kwangila, kwangilan a miliyoyin ɗarurruka yake. Abin da ya mai da shi billions guda 9, wato cewa suka yi ba a ba su daman kwangilan ba, an yadda su yi ba a ba su ba. Rashin yi akwai riba da za su samu inda sun yi kwangilan. To shi aka yi ta gindayawa, aka yi ta ƙirga, aka yi ta abin nan, yanzu shi ne ya kai dala biliyan 9 da wani abu, wanda kotu a Ingila ta yanke hukunci kamar yadda ka ce, ko a karɓi kuɗin a reserve ɗinmu, abin da muke da shi in za a samu, in ko babu a sayar da kadarorinmu a duk inda yake a duniya, wato inda Ingila take, inda Commonwealth yake, kamar America, kamar Ghana, kamar England da duk ƙasan da suke amfani da Commonwealth a jurisdiction, saboda a biya su. To amma taimakon da Allah ya wa mutanen Najeriya, saboda inda an bari shari'ar nan aka abin nan ɗinta, to gaba ɗaya za mu yi wa ƙasa, ba za mu ma samu kuɗin da za mu iya so wasu abubuwa da ƙasan waje ba, kuma abubuwan da tun kafin a ba mu independent muke da shi a matsayin kadarorin mu a ƙasan waje, duk za a sai da su a biya wato abin nan na wannan shari'a. To akwai taimako da Allah ya muna wajeje uku. Babba da na yi mamaki da lauyoyin ba su ma kawo shi ba shine duk kwangilan da ya wuce miliyan 20 na naira sai ya taho Executive Council, inda shugaban ƙasa shi yake chairman, ministoci suke membobi. To ba a taho da wannan kwangilan ba wurin. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wani kwangila da ya wuce wannan, to dole sai majalisa sun appropriating ɗin kuɗin, sun fitar da kuɗin, ga kuɗi kaza domin aiki kaza, saboda yawan shi ya kai kaza. Ba a yi ba. Duk wani kwangila da ya kai wannan sai an yi ratification a Ministry na Justice. Shi ma Allah ya taimake mu ba a yi wannan ba. Na uku, wanda su lauyoyin gwamnati yanzu na ga shi suka fi a lura da shi, shine ai ma ba a bi ka'ida ba wajen shari'an. Shi ma dalili ne na soke kwangila, saboda akwai abin da ake cewa a Turanci wai equity, wato equity, adalci ko a baka zuwa neman adalci sai in kai ma ka taho da adalcin. To ba su taho da shi ba. Na huɗu ko na biyar, wato dole kwangila ya zame a tsakanin mutane biyu ake kwangila, ko ƙasa da ƙasa, ko ƙasa da ɗan kasuwa, ko ɗan kasuwa da ɗan kasuwa. To akwai abin da ake cewa consent, na yadda, na yadda ko ba yiwuwa sai akwai takardun da suka nuna an yadda. Amma duk da ka yadda, duk kwangilan da ka gani yana kuma da wasu abubuwa a haɗe da shi da saba musu yana iya lalata kwangilan. To saboda haka a waɗannan abubuwa Najeriya kar su tada hankalinsu. A An yi nasarar farko, yanzu kotu ta yadda a dakatar da komai kuma su je su yi appeal na arbitration. Mutane su kula, arbitration ba a kotu ake ba, wata dama ake bawa na ku zauna tsakaninku ku samu maslaha na abin nan. To amma kotun Ingila sai ta sake wani abu da ban ji daɗin shi ba, ina ganin lauyoyinmu za su koma na cewa a ajiye kuɗi dala miliyan 200 ko kafin a fara shi wannan zama da za a yi na duba. To ina ganin ya kamata su je su yi abin da ake cewa review, su koma su ce a ai kwangilan nan gaba ɗaya ga problem ɗin da ke tafe da shi, saboda haka batun review, wato yawwa, bita akan abin nan ɗin bai ma taso ba. Mu abin da muke so a soke wannan kwangila. Mu yanzu a ƙasar nan an fara binciken waɗanda suka shiga, kuma abin da ya kamata gwamnati ta yi na gaggautawa shine na ɗiban mutanen da suke da hannu a wannan badakala a kai su gaban kotu kamar yadda aka fara a yanke musu hukunci. Ana haka to kwangilan ya rasa validity, wato ta zama haramtacciyar kwangila. To kaji halin da ake ciki, amma kada mutane su tada hankalinsu. Matakin da shugaban ƙasa Buhari ya ɗauko, inda sauran shugabannin ƙasa sun yi kusan irin wannan, da ba a kai ga halin da yau ake ciki ba.
To a ranka ya daɗe barista, akwai gaɓar da za mu sake ɗaukowa, amma tun da lokaci yana nuna mana, ɗaga mana hannu, za mu tafi hutun rabin lokaci mu sake dawowa insha Allah sai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, to da kyau, na gode.
Za mu je hutun rabin lokaci mu sake dawowa, da fatan za ku juri kasancewa tare da mu domin jin waɗannan muhimmai bayanai da suke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Sai mu ce ku sha ruwa ku dawo ku huta lafiya.